Ba shugabanni bane matsalar Najeriya, mu ne talakawa matsalar Najeriya. Dalili na faɗan haka shine mu al'ummar Najeriya mun saki Allah, ba mu addu'a, mun dogara da cewa wani shugaba ne da zamu zaɓa zai iya zuwa ya mana maganin talaucin mu, ya mana maganin matsalar tsaron mu, ya mana maganin dukkan wata kalan damuwar mu. Hatta shugabancin nan muna ganin cewa wani ne kadai idan muka zaɓa zai zo ya ba mu irin shugabancin da muke buƙata, ya mana adalcin da muke nema, ba tare da muna ɗora kan akan cewa Allah Subhanahu wata'ala ya mana zaɓi amma muna kyautata ma wani zato ba. A baya irin wannan al'amari ya faru da mu, mun ɗora alhakin cewa za mu samu sauƙi da gyara akan wani shugaba wanda muke ganin ya fi kowa adalci a Najeriya, alhalin ba haka bane. Sannan kuma idan an dawo ɓangaren mu talakawa, irin adalcin da ba mu kanmu shine mu da kanmu muke hantaran 'yan uwanmu, muke ma 'yan uwanmu hasada, muke ma 'yan uwanmu baƙin ciki, da mu ake haɗa baki ake zaluntar 'yan uwanmu. Yanzu in ka duba dangane da al'amarin abin da ya shafi wannan ta'addanci na kidnapping da ake, ba da mai kuɗi ko shugaba ake haɗa baki ake sace mutane a ƙauyukan mutane ba, da talakawa 'yan uwanmu da ke cikin mu, da su ake haɗa baki ake ba su abin da bai taka kara karya ba, ake ainihin samun dukkan bayanai da sirrukan yadda za a je gidan wani a ɗauke shi a sace shi, alhalin kuma ɗan uwan shi ne ma talaka, abin da zai ci ma a gida ne ma yake. Sai a kama mutum a ce ana buƙatan miliyon naira da shi bai taɓa ganin irinsu a rayuwar shi na duniya ba, ko fatan ma ya same su baya yi, dan shi yana ganin a zahiri yanzu ba shi da hanyar da zai iya samun irin wannan kuɗaɗen da ake kira mashi. Ya ake so mu ne idan ba mu gyara kawunan mu ba, ta yaya ne za mu samu ainihin gyaran da muke tsammani daga Allah Subhanahu wataala ko kuma daga wurin shugabanninmu a wannan ƙasa namu Najeriya? A daidai wannan gaban ni ina so in yi amfani da wannan dama a madadin ƙungiyar mu na ainihin malaman falaki, muna kira da cewa mutane su runguma Allah, su mai da hankali wajen yin addu'a, su mai da hankali wajen neman zaɓin Allah. Kada mu maimaita ainihin kuskuren da muka yi a baya. Shugabannin da muke zaɓa na 'yan siyasan nan, fati guda biyu muke da su a Najeriya, sauran gaba ɗaya 'yan rakiya ne.